Al'ada ce ga jarumai da ma fitattu a duniya baki ɗaya suna yawan amfani da kafafen sada zumunta wurin gana da masoyansu da tallata hajansu da ma sanar da abin da ya shafe su. Fitaccen jarumi na fim ɗin Hausa kuma mawaki Adam A. Zango, wadda aka fi sani da Prince, Goska ko Usha da sauransu. Jarumin yana ɗaya daga cikin fitattun jarumai na arewacin Najeriya wadda yake kan gaba wurin yawan masoya cikin jaruman. A shekaran da ta shuɗe ne jarumin ya yi sabuwar aure wadda yau 26 ga watan Afrilu na 2020 ya cika shekara ɗaya da auren. Jarumin ya wallafa hotonsa da matansa a shafinsa na Instagram inda yana godiya ga Allah mahalicci da suka cika shekara ɗaya da aure. Inda yake cewa ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bamu ikon cika shekara guda da aure. Allah ya kara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sai dai ba za a bar ni a baya ba, kwanan nan zan yi wuf. Abin da ya ja hankalin mutane da masoya shine wannan kalma kwanan nan zan yi wuf wadda shi jarumin ya yi a ƙarshen maganansa. Inda mutane suka yi fasara da dama, wasu cewa suke yi zai dawo da Maryam A. Biola, wasu cewa suke zai wuf da jariri, wasu cewa suke zai kara aure. Amma abun jan hankali shine zai wuf da jariri. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da ɗumi.